لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 11 ga watan Janairu, shekara ta 2014, wanda ya dace da 10 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1435. Muna kan wannan littafi Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. Za mu tashi ba shi na babi na 23. To a makon da ya wuce akwai Muhammad bin Abdurrahman, wanda aka ce sai yau za a yi tarihinsa a cikin babi na 22. Shi wannan Muhammad ibn Abdurrahman, wanda ake wa laƙabi da Ibn Abi Zi'ib, Baƙuraishi ne, malami wanda Allah ya yi shi komai yana haddace shi a kansa kamar kwamfuta yake wajen haddace abu. Allah ya ba shi ilimi, kuma Allah ya ba shi kaifin basira, har ma su malamai kamar yin su Ahmad bin Hanbal da wasu suna fifita shi akan Maluku da shauransu. Shi irin mutanen ne da suke sahihan mutane, waɗanda suke jarumai masu mutunci da kamala, kuma wanda ba sa jin tsoron su tsaya akan daidai. Wata rana sun haɗu da Abu Jafar Mansur. Abu Jafar Mansur, ana magana halifofi, shi wani iri ne na musamman, jarumi, tsayayyen shugaba wanda kuma ake jin tsoronsa. To wata rana suka haɗa cikin masallacin Makka a wajen ɗawafi, ya ce da Ibn Abi Zi'ib, ya ce, "Me bukatarka?" Ya ce, "Ina jin kunyar in tambaye ka buƙata ta gana a Ka'aba." To bayan sun fito masallaci, ya yi ɗawafi ya gama, ya yi Safa da Marwa, sun haɗu a daidai inda aka gina gidan nan na sarki, wannan na kan tudun dutse. Ya ce, "To me buƙatar ka yanzu?" Ya ce, "Kai da ka ban taɓa tambayar wani mahaluki buƙata ta ba ne tambaye ka." To in jarumi ne. Wata rana waɗansu abubuwa sun afko a Madina. Kamar yadda ka sani, kurkuku wuri ne wanda yake ba a yin adalci a cikin sa mafi yawan lokaci, ba a ba wanda yake kula abinci mai kyau, wajen kwanciya mai kyau, haka yake. To wata rana aka aika wa Abu Jafar Mansur cewar kurkukun Madina ba shi da kyau, wajen kwana ba shi da kyau, abinci ba shi da kyau, ba a kula da wanda suke kurkuku. Sannan kuma ga an shi an kulle 'yan siyasa Muhammad bin Ibrahim da Abdullahi bin Ibrahim, waɗannan duk 'yan uwan Annabi ne, an kulle su a irin kullewa da ake wasu 'yan siyasa a kurkuku. Don haka aka aika masa, sai rubuto da sako zuwa gwamnan Madina, ya ce da Imam Malik da Muhammad ibn Abi Zaid da Muhammad bin Ishaq su uku, ya ce su je kurkuku su duba su ga irin abincin da ake ba wa ɗaurarru 'yan prison, da wajen kwanciyarsu, da yadda ake kulawa da su. To kuma aka aiko da takarda zuwa ga shi gwamnan Madina cewa ya sa waɗannan su je su yi. To kamar yadda ka sani, idan shugaban ƙasa za shi waje, akan je a yi masa gyare-gyare na kwana ɗaya. To shi ma haka suka yi, aka shiga prison, aka wanke shi, aka yi sa katifu cikin sauri da barguna da shimfiɗu na ƙasaita da suka kamata a kurkuku. Su ma wa'yancan waɗanda suke yan annabi ne da aka gyara. Sannan shi gwamnan Madina ya ce da su waɗannan su uku su je su gani. Suka shiga suka zaga suka dawo, su uku suka zauna. Aka ce, "Su yaya?" Suka ce, "A to ai waje yayi kyau, ya gyare shi." A ƙarya ne. Yace, "Wannan ba dan Allah aka yi shi ba, an yi shi ne don mu gani abinda muka sani kowa yake da labari a kansa cewa ba shi da kyau." Sai su biyu suka ce, "A'a, A waje mu da kyau za mu rubuta domin abin da idan ya gani mun ce kun san kafin ku gani ba da kyau, wannan dan za ku ji ne. Suka rubuta su biyu cewa kurkuku yana da kyau da tsafta da abinci mai kyau da shimfiɗu da waye. Shi kuma ya ce ni ban yi da wannan ba, sai rubuta minority report nasu shi kaɗai. Ya ce kurkuku ba shi da kyau kuma ba dinna zalunci da ɓarna ba, amma saboda an ji za mu je wajen an gyara shi, gyara na ƙarya aka kai wa halifa. To halifa ya gani, to kowa ya san irin yadda ya kamata ya ji. To kashi na biyu, wata rana sun je aikin haji duk su uku, sai shi bin Abi zai ya ce to Amirul Mu'minin, ka sani zalunci da barna ya yi katutu a cikin gwamnatinka har fadaka. To wanda ya nuna maka waye shi da ya iya tinkara wannan. To sai shi Abu Ja'far Mansur kowanne yana zuwa Amina ashe ma kamar da kuka sani in kun je aikin haji, sai aka zuba kuɗi masu yawa a jaka, kamar ka ce miliyoyi a yanzu. Abu Ja'far Mansur ya ce in ka kai wa Maluku in ya karɓa ba komai, idan bai karɓa ba ba komai. Idan ka kai wa Muhammad bin Ishaq in ya karɓa ba komai, amma in ya karɓa ka kashe shi. Idan ka kai wa Ibn Abi Zi'ib in ya karɓa ka kashe shi, in bai karɓa ba shikenan. Saboda sun zo ya aika a kira su su ukun nan bayan wancan rahoto suka bayar na prison. Imam Maliku daga nan Mina ya ce ya ɗauki halikafan abin nan haraminsa ya ninke ya makare a hammata don ya ɗauka kashe su za a yi. Ya yi wanka irin wankan gawa da turare da komai, wanka ya ce in an kashe shi dai ga likafaninsa. To suka je suka yi zance da shi, kowanne ya faɗi zantukan da ya kamata ya faɗa, shi kuma ya faɗi kalmomin da na faɗa muku cewa zalunci ya yi katutu a gwamnatinka kuma har cikin fadarka zalunci ake yi. Ya faɗa mun to shine sai ya aika musu da wannan kuɗin. Aka kawo wa Imam Malik, yace dama sun kawo mun niman na cikin buƙata, suka ce na gode Allah saka da alheri. Dama an ce ya karɓa ba komai, in bai karɓa ba ma ba komai. Yace to alhamdulillah kuɗi sun zo lokacin da nake da buƙatar su. Aka kawo Muhammad bin Ishaq, an ce in bai karɓa ba a kashe shi, in ya karɓa a ƙyale shi. Ya karɓa ya ce a ce alheri da ake mana muna nan muna godiya, Allah ya taimaka. Da aka Ibn Abi Zi'ib ya ce ka gaya masa da kuɗin sa nake ci yanzu zai kawo. To ga da mun duk kowanne ya sha. Ko ba wanda ya faɗa cikin mutuwa. To babban mutum ne. Babu ya ce babi wata rana shi da Zuhuri sai malam musu Maliku ne, shi ma ya karatu a wurinsa ardan. Abin da ke cewa ardu shine ka kawo littafi wajen malami ka ce suna saka ƙarin bayani akan abu kaza da abu kaza da abu kaza ban gane ba, ya koya ma karatu ba, abin da ba gane ba ne kawai zaka zo ka ce maka bayani. To sai suka kama jayayya da shi da Ibn Abi Zaid, har zantuka suke zafi tsakanin malami da ɗalibi. Shine shi Zuhuri ce ba zai sake koya masa karatu ba, suka rabu baran baran. Daga baya shi Ibn Abi Zaid yana dama sai ba shi haƙuri kuma ya ci gaba da karanta shi. To za mu tashi a wani kashi kuma, an gama da wancan kashi, za mu shiga wani fefan kuma da ya shafi zamantakewar iyaye, domin fefe ne ko chapter chapter. To wannan chapter da za mu fara ita kuma daban take. Yace babu babi la yusamma rajul abahu, kada mutum ya ce da babansa wani, kada ya kira sunan babansa. Misali sunan babansa Abdullahi, to ba kai ba cewa Abdullahi. Shi sa Bahaushe daga ne ya koya da babansa da mai sunan babansa duk baba yake ce da su. Da kakansa a gidansu sai a ce magaji, ko a ce abba, ko a ce baffa, ko a ce dattijo, Ba a faɗa sunan uba. To daga wannan karatun ne Bahaushe ya zama na mace ba ta faɗa sunan babanta da mai sunan babanta, namiji a da can baya faɗa sunan babansa da mai sunan babansa. To wannan shine asali da ya sa Bahaushe yake yin wannan. To cewa kada mutum ya kira sunan babansa, shi sa da can ma ko a yara a makaranta ko ba makaranta ba, idan ka faɗi sunan baban mutum ma rigima ce sabuwa. Yace sunan babana ya ambata, ko laifi ne ma a da can wani faɗi sunan baban ka ma laifi ne. To duk waɗannan tarbiyya ce da muke da ita daga irin waɗannan bayanai ne na addini aka ɗauke su. To kada mutum ya kira sunan babansa. Wala yajlisu qablahu, kuma idan aka zo zama kada ya riga babansa zama, sai babansa ya zauna sannan ya zauna. To shine ake cewa sahun gaba, sahun gaba idan ka riga babanka zama, in ya zo zaka tashi ko ba za ka tashi ba? To Shehu Dan Fodiyo ya ɗauko bayanin da malamai sun yi kafin shi, shi ma ya zo ya tabbatar. Wasu malamai suna ganin kamar yadda babanka yake neman shiga aljanna bai san yadda zai fafata yake, to kai ma fafata kake. Zaka in ka riga babanka zama a sahun gaba, idan ya zo sai ya haƙura, in ba sahun gaba sai ya zauna a baya, saboda nema kake yi shi ma nema yake yi. Kamar neman aure ne, babanka yana neman yarinya, kai ma ka neme ta. In ka kasa shi shikenan, ya kasa ka shikenan. Ya halatta, ya halatta. In ka kasa shi ya ta zama yarsa, in ya kasa ka ta zama babaka, shikenan. To haka shi ma sahun gaba sai ya zama da cewa malamai da yawa daga cikin malamai, jumhurin malamai suna ganin idan ka riga babanka zuwa sahun gaba to wajen kai, domin kowannen ku nema yake sami da zai shiga. Kuma asali duk wanda ya samu dan uwansa zai ci riba, in baba ya samu da zai samu, in da ya samu uba zai samu. Amma wasu malamai suna ganin sam idan dai ya zama da ba waje a sahun gaba sai inda kake, to dole ka tashi ka ba babanka. To da yawa muhaqqiquna suna ganin wannan shi yafi girmamawa. To su kuma abin da yasa jumhur suke ganin a'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe Abubakar a hagunsa yake zama, Umar ne a dama. Kamar yadda lauyoyi ake cewa cin abinci da na hagu ya fi kusa da baki, cewa kunnen ka ha'a wayar kama an ce ka sa ka ji da kunne hagu ya fi da dama. To da ka Abubakar koyaushe na hagun Annabi. To wata rana Abdullahi bin Abbas yana zaune a dama Annabi, Abubakar yana dama, ina hagunsa. To in ka sha ruwa, an ce in ka gama shan ruwa ka miƙa wani daman ka. To da haka sai zama daga Abubakar hagu, cewa baka isa ka ba wa na hagunka abu ba sai da izinin na damanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi bin Abbas, ka yarda in ba wa Abubakar? Ya ce ya Rasulullahi, ba zan fifita wani akan raguwarka ba, ba ni kayana in sha san ne samu. To tunda Annabi masa kashedi akan abin da ya ba, da haka ashe ba laifi ba ne idan ka zo sahun gaba, tunda neman albarka ne da alheri, ka riga baban ka zama ka zauna shikenan. In shi ya zo a makare ya zauna a baya. Amma shi ne ra'ayin jumhurin malamai, amma waɗanda ba jumhuru ba suna ganin cewar sai ka tashi ka ba mahaifinka ya zauna, shi ne fi abin nan. Wala yamshi amamahu, kuma kada ya shige gaban mahaifinsa yana tafiya, in dai ba shi mahaifin ne ya ce ya shige ba, sai aka ce ya tsaya a bayansa ko kuma ya tsaya a hagunsa. Wato su tsaya kamar yadda kun za ku sallah ko biyu, kana tsayawa a daman liman ko, to kai ma sai ka tsaya a daman babanka za ku tafiya. Haka kuma ko ruwan ne yaushe za a yi tafiya tsakanin babba da ƙarami, to ƙarami yana daman babba kamar yadda ake sallah mutum biyu. To wasu malamai suna ganin zai tafi a damansa ne, wasu kuma suna ganin zai tafi a bayansa ne. To kowanne daidai ne, ko ya tafi a bayansa ko ya tafi a hagunsa, a damansa.
Ya danganta da yadda al'adar ƙasa ya fi shahara. A mafi yawan lokaci mu a al'adar mu dai ɗa a bayan babansa yake tafiya, sai dai idan shi uban ne ya jawo shi ya sa shi a damansa don sai tafi ya yi masa wani zance. To, حدثنا أبو الربيع عن إسماعيل بن زكريا قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه أو غيره أن أبا هريرة رضي الله عنه أبصر الرجلين. أبو هريرة ya ga waɗansu mutane guda biyu suna tafiya. Faƙalar da ahadihima, sai ya ce da ɗaya daga cikinsu wanda yake ganin kamar shi ne fi kusa da ƙanƙanta, ya ce ma haza minka, meye matsayin wannan a wurinka? Faƙala abi, ya ce babana ne. Faƙala ya ce la tusammihi bismihi, kada ka kira shi da sunansa, wala tamshi amamahu, kada ka shige gabansa, wala tajlis qablahu, kada ka riga shi zama. Amma duk waɗannan sun danganta da al'ada. Abinda da aka sani cewa dai daman yaro ƙarami shi ya karantar da duniya kiran da za a yi uba, domin duk duniya ka shiga ko dai a ce uba baba ko papa ko abba ko daɗi ko kaza. Yara ƙanana su Allah ya kimsa wannan suka kawo waɗannan sunaye, ba koya musu akai ba. Da aka ji sunan uban kuma ya yarda cewa ɗan sai kira shi da sunansa, wannan kuma ba za a ce rashin ladabi ba idan shi uban ya yarda. Amma in uban ya yarda ya faɗa, to bai kamata ya faɗa a inda bai kamata mutane su ji ba. In ya zama da al'ada ba a yarda da wannan, to in babanka ya yarda to za ka iya kiransa da sunansa a gida ko kai da shi. Amma in kuka koma cikin jama'a ba za ka kira shi da sunansa a gaban mutane ba, kamar yadda malamai suka faɗa cewar idan mahaifin ya yarda a kira shi da sunansa to ka kira shi da sunansa, amma in aka zo cikin jama'a to ba za ka kira shi da sunansa ba. Amma idan ka zo ba da labari, wannan babu laifi ko ka ce babana ko kuma ka faɗi sunansa ka ce wa, wannan babu laifi, kamar yadda wasu malamai suka ce ganin yadda ya afku a wajen sahabbai. Wallahu alam. Babu ya ce babi hal yukanna abahu, shin zai iya yi wa babansa kira da laƙabi, kamar ana cewa babansa malam ya ce malam, ko ana ce da babansa Alhaji ya ce Alhaji, ko ana ce da babansa Dakta ya ce Dakta, ko ana ce da babansa profesa ya ce profesa, ko ana ce da babansa shehi ya ce shehi, ko ana ce da babansa sarki ya ce sarki, ko ana ce da babansa makama ya ce makama, ko ana ce da babansa mai unguwa ya ce mai unguwa. Shin waɗannan laƙubba da ake faɗa in mutanen gari suka faɗe shi, shi ma ya faɗa? Wasu suka ce tunda mutanen gari ma haka suke ce da shi, shi ma haka zai ce, ya ce sarki, ya ce makama, ya ce mai unguwa, ya ce malam, ya ce Dakta, ya ce profesa. Amma in ya ga dama, uban ya ga dama ya ce a baba ne a wajenka, ko kowa na kira na da sarki ko kaza, kai sunan na baba. Sannan uban ya ce tsarin da yake so kenan, wannan haƙƙin mahaifinsa ne ya tsara shi. To da haka wasu malamai suna ganin zai iya kiran babansa da sunan Alhaji ko malam, wasu ko suna ganin a'a sunansa baba. Amma wannan duk ya danganta da al'adar mutane da kuma yadda shi mahaifin yake so. Yadda mahaifi yake so ɗansa ya kira shi shine daidai, sannan kuma yadda al'ada take so ya kira shi shi yake bi. حدثنا عبد الرحمن ابن شيبة قال أخبرني يونس ابن يحيى ابن نباتة عن عبيد الله ابن موهب عن شهر بن حوشب قال خرجنا مع ابن عمر، من tafi tare da Ibn Umar, fita tafiya ya kama mu, mun yi tafiya tare da shi. Faqala lahu Salim, sai dan shi Abdullahi dan Umar Salim, wannan da Salim da Qasim bin Muhammad da Aliyu Zainul Abidin, su uku nan iyayensu ɗaya. Domin lokacin da aka samu kuyangi daga Fasha, ‘ya'yan sarauta na Fasha waɗanda aka kamo su a matsayin fursuna, to akwai ‘yan mata guda uku waɗanda suke ‘ya'yan mutum ɗaya ne ko kuma ‘yan uwan juna ne, aka kawo su lokacin Sayyidina Abubakar ko lokacin Sayyidina Umar. Sai aka ce to waɗannan ‘yan mata Yadda suke da kyau kuma suka fito daga gidaje na mulki, bai kamata kawai a jiya ba kowane gama gari waɗannan 'yan mata ba. Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ce waɗannan yara 'yan matan nan sai dai mu dubi 'ya'ya na manyan mutane a basu. Shine sai aka ɗauki Abdullahi dan Umar, sai aka ba shi ɗaya daga cikin wannan 'yan mata, ita ce ta haifi Salim. Aka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan mata aka ba Husaini dan Ali bin Abi Talib, shine ta haifa Ali Zainul Abidin. Sannan aka ɗauki ɗaya kuma aka ba Muhammad dan Sayyidina Abubakar, ita kuma ta haifi Qasim. To waɗannan su uku iyayensu 'yan uwan juna ne, kuma a zamani ɗaya suka girma ba a yi kamar su a ilimi ba, kowannen su musamman Qasim ma ba kamar sa. To wannan shi ya ƙara ƙarfafar su Larabawa cewar kuyangi idan suna haifi 'ya'ya suna haihuwar wani abu daban. To shi ne sai shi Salim wanda yake dan Abdullahi dan Umar ne, sai ya ce as-salatu ya Aba Abdurrahman. Kaga Abdullahi dan Umar an masa alkunya, an masa laƙabi da Abu Abdurrahman. To ga ɗansa maimakon ya ce lokacin sallah ya yi baba, sai masa alkunyar da ake kira lokacin sallah ya yi ya Aba Abdurrahman. Kaga yi masa laƙabi. Da haka shi kenan ɗan yi wa ɗan babansa laƙabi ya ce Alhaji, ko ya ce malam, ko ya kira shi da wani abu ya ce sarki, ko ya ce makama, to ba zai zama ya yi laifi ba, in dai shi ransa ba zai ɓaci ba shi wanda haka ya faɗi, tun da gashi shi Salim ɗin ya yi. To kuma shi wannan Salim ya nuna tasirin addini, domin abin da aka sani shine Umar bin Khattab ya hana mai aikin haji ya wanka da sabulu, ya hana mai aikin haji ya shafa mai in kana cikin aikin haji. To da haka in ya ga kai wanka da sabulu ya maka fada, ya maka shedi ko ya dake ka. Wata rana ya ga Muawiya ya shafa, tunda ya halatta idan kayi wankan harama da haji ko umra, kafin kai haramar kayi wanka, kayi wankan harama da haji ba tukunna, amma baka riga kai harama ba, ya halatta ka shafa turare a kirjinka kamar yadda Annabi yake yi, da gemunka da hammatarka kafin fa kai harama da haji. Amma ka riga kayi wankan harama, amma baka riga kayi harama ba tukunna, ya halatta ka shafa turare a jikinka sannan kuma ka zo kai harama. To da haka sai Muawiya ya yi wankan harama, kafin ya yi harama ya sa turare, yarsa Habiba matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bashi. To ya zo sai Umar bin Khattab ya ji ƙanshin turare, ya ce kai babu ka ce ta samu koren turaren? Yace Ummu Habiba ce ta samu matar Annabi. Yace je ka wanke shi. To in kai muka yi wanka da sabulu, yi maka fada, yi maka shidi. Yace abin da ake nema aikin haji kai kulu kai gudu gudu. To ba wanda ya san dalili, an ɗauka ko Annabi ne ya ce ko kuma Allah ne ya ce ko ba a sani ba. Sannan wani ya ce da shi, wai wannan Umar da yake ba mutane Allah ne ya faɗa ne ko kuma kai ne kake ijtihadi ne kake faɗa? Yace to ai ina ganin aikin haji ba wajen tsafta ba ne, ba kuma wajen gaye ba ne, waje ne da ya kamata mutane su bi Allah kawai. Zaka babu kamata ya mutum tunda Annabi ya ce ash'as a gabara, ai kamata ya same ka ba ta da kai ba kaza ba kaza ba kaza. To daga nan mutane suka ce ba shi ba Annabi ne ya faɗa ba, kawai fahimta su ce kawai suka ci gaba da abin su kawai, shi kuma ƙyale. To shi wannan Salim da yana fatawa da abin da kakansa ya faɗa cewa ba wanka da sabulu, ba za a sa turare kafin a yi harama ba kaza kaza. To da ya ji wannan magana cewa ga abin da ya kakansa yi, sai ya daina wannan fatawa. To wata rana sai aka tambaye shi sai ce ai wanka da sabulu, ya ce je kai kakanka. Ce kai kakanka fa ya hana. Yace to kakana ka ce in bi ko Annabi duk. To wannan tasirin addini ne. A yana hadifa mana.
Shi in ba yana halifa ba ma zai fatawa ba da umarni dole bi ba zai yiwu ba. Kada Abu Abdullahi Ali al-Bukhari, Abu Abdullahi wato Bukhari ya ce haddathana ashabuna, malaman mu sun ba mu labari an Waki'in daga Waki'u. Waki'u malamin Imam Shafi'i ne. An ce haddasa ɗabi'a ce, wato baya dora kansa wahalar yi hadda, haddasa ɗabi'a ce kawai, wato baya buƙatar yi hadda, kawai da ya ji zai haddace, wato haddasa ta ɗabi'a ce. Mahaifinsa shi ke riƙe da tirejare na gwamnati. To in ya zo karantar da hadisi, in ya kawo hadisin da babansa ya gaya masa, ba zai faɗe shi shi kaɗai ba, saboda yana ganin kamar babansa bai kamata a isnadi ya zama shi kaɗai ba, sai ya ce da babansa da wani hadisin. Wato su suna ina ganin cewar kamar wato ya rage babansa ya samu ragin daraja wato akan wannan, yana ganin zai wuya ya riƙe tirejare na gwamnati ba tare da wata yadda dabara ciki ta ɗan shigo ba. Da haka sai yake gani shi a wurinsa darajar babansa a hadisi, babansa malami ne, in ya zo ce babansa ya ce kaza, ya ce al-Jarrah, haddasa al-Jarrah, sai kuma ya haɗa shi da wani mutum su zama su biyu. Kamar yadda Ali bin Madini mahaifinsa alkali ne ko kuma sakatare, amma ya ina da rauni. Mutane suka zo ka tambaye suka ce yaya hadisin babanka, za a ɗauki hadisin babanka ko ba za a ɗauka ba? Ku je ku tambaye wasu su gaya muku. Suka ce kai za ka gaya mana, ce kada ku ɗauka. To shi Waki'u ana cewa mutum ne mai sauƙin kai. An ce rayuwarsa in ka kalle ta ta yi kama da rayuwar Sufyan Sauri. Shi ko Sufyan Sauri rayuwarsa ta yi kama da rayuwar Mansur. Shi ko Mansur rayuwarsa ta yi kama da ta Ibrahim an-Nakhai. Ibrahim an-Nakhai rayuwarsa ta yi kama da ta Alqama. Alqama rayuwarsa ta yi kama da ta Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ko rayuwarsa irin ta Annabi ce. Da haka haka suke. To shi Waki'u irin mutane ne masu jiki. Sai Fudail bin Iyad ya gan shi a Makka ya ce an ce a garinku a Basra ba mutumin kirki irin ka, ba mai tsantsani irin ka, ba mai zuhudu kamar ka, ana kosa shi. Yace farin ciki na da musulunci shi sa na koshi. To malami ne wanda yake har masu kansu suna cewa ba san wanda yake karantarwa tsakanin da Allah kamar sa ba. Sannan Allah ya ba shi hadisai da yawa, kuma mutum ne wanda yake mai ilimin gaske. Kullum sai ya sauka, kullum sai ya yi azumi, kuma kullum sai ya sauka a karatun Alkur'ani. Ya sauka kullum, ya yi azumi kullum, ya sauka kullum, amma azumin bai taɓa ramar da shi ba. Gashi yana azumi baya fashin azumi, in ba ran sallah karama da sallah babba ba da kwanaki biyu na bayan sallah, amma gashi kuma ƙosashi. An fahimta. To malamin Imamu Shafi'i an Sufyan, yana nufin Sufyan Sauri. Shi Sufyan Sauri shine wanda aka ce zama alkali yaki ya gudu. Akwai abubuwa da yawa tsakaninsa da halifa. A ƙarshe dai ya gudu yana neman sa za a kashe shi. Shine ya gudu ya buya nan ya tafi ya dinga aikin barema, aikin noma, abin nan ban ruwa a wani lambu da ya yi ban ruwa, kuma ya yi gyara lambu, ya kuma gyara kwami na ruwa, ya kuma gyara lambu, ya yi gyara abin nan, rage yi aski ga bishiya. To gonar da yake aiki gona ce wadda kowa yana son ruwan cikin ta yana da daɗi, lemon cikin ta yana da zaƙi da ragowarsu. Sai wata ran mai gona ya ce wannan abin yana da zaƙi, ka ɗanɗana? Ce ani tunda nake ban san daɗin gonar ka ba, bai taɓa ci ba. Yace aikin da ya kawo nake yi ban taɓa taɓa ga kayan gonar ka. To da aka ce to ina jin kai ne Sufyan da Sauri. To yi gudu, sai ta gudu yana ɓuya har ya tafi Makka. Sai halifa ya ji labarin ya gudu Makka, ya tashi tafiya aikin haji. Ya ce an ce Sufyan ya gudu Makka, to za mu cin masa can, ko yana so ko baya so. To an ce lokacin da Sufyan Sauri ke zaune a Makka ya yi ɓadda bami, ba kowa ne yake gane shi ba, amma abincin da ake yayi a lokacin ba shi ke ci ba.
Abincin da babu shi a lokacin shi yake ci. Allah ba a san wanda yake kawo masa ba, wai suna ganin aljanu ne, wai suna ganin Allah ne yake kawo masa, cewa abincin da ba ɗaya a Maka ba za a same shi ba, ba a samun sa, irin sa Allah yake kawo masa yake ci. To lokacin da halifa ya taho, shine ya je shi riƙe Ka'aba, shi Sufyan Sauri, a nan da ake ce shi Multazam. To kun san shi Multazam, wasu suna ganin ƙofar Ka'aba kanta cikin Multazam, wasu na ganin tsakanin ɗan filin nan ne da ɗan sanda yake tsayawa tsakanin ƙofar Ka'aba da Hajar al-Aswad, ɗan wannan filin wasu suna ganin shine Multazam, wasu kuma suna ganin wannan bangon gaba ɗayansa inda ƙofar Ka'aba take shine Multazam. Kowa da yadda ya fahimta. To shine ya je riƙe ya ce, to Allah, na gama gudu na kaf, na zo inda kake, na zo ɗakin ka, na yi ne mafaka, idan ba kare ni a nan ba to fa ba inda zan je, kuma ba inda zan je a kare. Sai shi halifan ya mutu, ya rage yan mulamule ya ƙara so abin nan. An Abdullahi bin Dinarin an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, shi Ibn Umar da ya zo na ba da labari a game da mahaifinsa Umar, sai ce lakin Abu Hafs Umar kada, kaga ya haɗa biyu, ya ce sai dai Abu Hafs laƙabin Umar bin Khattab ne, sannan kuma ga Umar, ya ce sai dai Abu Hafs Umar, kaga ya kawo laƙabin kuma kamar ka ce baban mutum a ce sunansa Alhaji Abdullahi, to ya ce ai Alhaji Abdullahi shi kaza yake, wato ne nufin babansa, ko ya ce babana Alhaji Abdullahi kaza yake. To shine shi ma sai ce Abu Hafs, su masu makarantar dare su Abu Hafs, baban Hafs, ba Hafsa bace, ba Hafsa bace, zaki, matashin zaki shi ake cewa Hafs, zaki matashi shi ake cewa Hafs, ba Hafsa ba. Su kuma sai su yi baban Hafsatu, in Hafsatu ce sai a sa takuri a ce Hafsatu. Hafs zaki, matashin zaki mai ƙarfi shi ake cewa Hafs. To babi wujubu silatul rahimi, wannan ɗaya wawun babu shi. Wujubu silatul rahimi, wajibi ne mutum ya sadar da zumuncin dangin babansa da kuma dangin babarsa. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا ضمضم بن عمرو الحنفي قال حدثنا كليب بن منفعة قال جدي يا رسول الله, ya ce kakana ya ce ya Rasulullah, man abarru, kyautatawa da zan yi, wani mutum ne ya fi dacewa in kyautatawa matuƙa? Ƙala nabi ce ummaka wa abaka, babanka da babanka, wa ukhtaka wa akhaka, dan uwa yar uwarka da dan uwanka, wa maulaka allazi yali zaka, yaron gidanka, baranka, shine wa maulaka da yaron gidanka, allazi yali zaka, wanda yake shine yake bin dan uwanka da yar uwarka, domin su ne suke maka bauta a gidanka, barorin gidanka. Haƙƙun, wannan abu ne wanda ya dace ya cancanta, wajibin kuma na wajibi. Wa rahimun mausulatun, da kuma sadar da zumunci tsakaninka da dangin babanka da dangin babanka. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة. Shi wannan Abu Awana malamin hadisi ne babba, amma bawa ne, bawa ne. To wata rana a aikin haji, irin mutanen da masu yawon maula, sai zo wajen mai gidansa sai ce ina so ka taimaka mu, sai ya hana shi. Sai je samu Abu Awana, yace ban dirhami 2 maka alheri da zai amfane ka. Shi bai san me yake nufi ba. Amina a Muzdalifa sai ya ɗauki dirhami 2 sai ba shi. Sai je samu tarin manyan mutane a zaune, ce salamu alaikum, suka ce wa alaikum salam. Yace sai ku je ku yi wa mai gidan Abu Awana murna, ku gode masa, ya yanta Abu Awana. Shikenan sai je wajen waɗannan, ce ai ya kamata a je a yi wa mai gidan Abu Awana godiya, ya yanta Abu Awana.
Ya karaɗe Muzdalifa da labarin an yanta Abu Awana. Da aka mai gidan Abu Awana ya taso, sai ga wani babban mutum ce, "Salamu alaikum, kai amma ka kyauta, kai abin arziki ce, lafiya? Ashe ka yanta Abu Awana?" Ce, "Ni ba yanta shi ba." To tun yana kare ta haice ba da zan yi, na yanta shi kawai. Duk habibi ya jawo shi abin da ya sa baya sai yanta shi, yana jin alfahari ne a ce kafaitaccen malami da duk wani malami da yake jin malanta ana jin ba kamar sa, a ce bawansa ne, da aka yana jin daɗi. Shi kuma Abu Awana ya ce, "Ka cuce ni, ina samun lada biyu, ka mai da lada ɗaya, domin bawa in yi mai gidansa biyayya yadda ya kamata lada biyu zai samu." Ya ce, "Ka min za ka cuce ni, ina samun lada biyu, ka mai da lada ɗaya." Ya ce, "Amma kuma na samu maka yanci akan dirhami biyu." Wato duniya ta daɗe da duniya, ba tsoho ba sabuwa ba ce. To, an Abdulmalik bin Umair an Musa bin Dalha. Wannan Musa bin Dalha an ce a 'ya'yan Dalha bin Ubaid, in ban da ɗansa Muhammad, to babu nagartacce kamar wannan Musa ibn Talha. Talha bin Ubaid wancan ɗaya daga cikin goma yan aljanna. To wannan Musa ɗansa ne. To akwai wansa Muhammad. To in ban da shi Muhammad, a duk 'ya'yansu yana da 'ya'ya wajen kusan 20, to ba wanda ya fi wannan Musa ɗin. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka da Ubangiji ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka yi wa'azi da gargaɗi da jan hankali ga danginka na kusa. Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi hau kan dutse, fanada, yayi shela, ya ce, "Ya bani Ka'ab bin Lu'ay, ku ƴaƴan Ka'ab, an kizo an fusakum minan nar, ku tserar da kanku daga wuta. Ya bani Abdu Manaf, ku ƴaƴan Abdu Manaf, an kizo an fusakum minan nar, ku tserar da kanku daga wuta. Ya bani Hashim, ku ƴaƴan Hashim, an kizo an fusakum minan nar, ku tserar da kanku daga wuta. Ya bani Abdul Muttalib, ku ƴaƴan Abdul Muttalib." Shi Abdul Muttalib kamata iya zama daga cikin sunaye da suke makaruhi a sawa mutum Abdul Muttalib, dan ba sunan Allah ba ne Abdul Muttalib, ba sunan Allah ba ne Muttalib, sunan mutum ne. Domin shi asali Muttalib din shi ne uban Abdul Muttalib din, wanda ke ba sunansa Abdul babansa ba ne. Ya ɗauke shi kai shi wajen ƴan uwan babansa a Madina. To ya je Madina ga yaron, sai ya fito da gajaja da shi, ba riga mai kyau, babu wa ba za ka gan shi zai gan shi da tsafta ba. Sai wani abokinsa ya ce, Wannan yaron fa?" To sai yake jin nauyin ya ce ɗansa ne, saboda bai kamata a ga ɗansa haka ba. Sai ce, "Ai wannan bawa ne." To daga na ke ce da shi Abdul Muttalib. To shi kuma yana jin daɗin wannan suna ta da shi Abdul Muttalib, yana jin daɗin wannan suna, yana alfahari da shi, bai dame shi ba. To su malamai kuma sun yanke hukunci kan cewar ya halatta a sa mutum suna Abdul Muttalib, kamata iya zama makaruhi, domin ko ba sunan Allah ba ne Mutallab. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa can sunan ba, bai kuma taɓa cewa wannan suna bai kamata ba, za ka shi yasa aka bar shi. An fahimta? To ya ce an kizo an fusa kun minan nar, ku tsirar da kanku daga wuta. Ya Fadima binta Muhammad, ke Fadima yar Muhammad, an kizi nafsaki minan nar, ki tsirar da kanki daga wuta. Fa inni la amliku laki min Allah shay'an, ba abin da zan iya hanawa na Allah ya miki azaba in baki bi shi ba. Gaira anna lakum rahima, amma ku sani ku ƴaƴan Bani Ka'ab, ƴaƴan Abdu Manaf, ƴaƴan Bani Hashim, ƴaƴan Bani Muttalib da ke Fadima, ku sani gaira anna lakum rahiman, ku sani amma fa akwai zumunci tsakanina da ku. Sa'abulluha, Kamar yadda ake jiƙa ƙasa da ruwa ta haifar da ɗan itace ko ciyawa mai kyau, to kuma zan dinga yayyafa muku alheri na zumunci har kuma ku ji daɗi ku kyau. An fahimta? To shi ne annabi ya ce sa'abulluha bi balaliha, zan jiƙa zumuncin da ke tsakanin da ku, amma ba ku ba Allah ba, ba abin da zan muku. Shine Bahaushe yake cewa duk ɗaya ga Allah sharu ya sha giya ko yawa. Cewa in baka ba Allah ba, zaman ka ko dan waye ba zai maka amfani. Shine annabi yake cewa kada ku mutane su zo lahira da ayyukan alheri, ko ku zo da zunubai, ku ce wai ai saboda ku ƴan uwana ne, to ba da wannan. Kaga da haka babu dalili da mutum zai ce a'a shi saboda ko sharifi ne ko shi ko dan sako ne, ji Bahaushe. Ai kun san dan sako ko? Da fefan nan da ake sawa za a tuka tuwo, in za a tuka tuwo a sa wani fefe da zai tare zafin tukunya, shine dan sako. Ka san bai konewa sai to cewa ko mutum ko dan sako ne kan sharauta, shi ji Bahaushe ɗaya ne. Amma dai ai amma wannan ba zai hana da ya girma mu sharifi ba. Ka ta bakin shi ma Tijani ce mutum shi sharifi ne, ba ruwan ka, kai dai ka mutunta shi, shi kenan. To ma'anarsa dai shine zumunci, ko mutum fasiki ne ko mutum kafiri ne, dole ka kyautata alaƙarka da shi. Dan uwan babanka da dan uwan babanka, duk fasikancinsa, duk laifinsa, duk zunubinsa, sai ka kyautata masa. Zunubinsa, kafircinsa, fasikancinsa, laifinsa ba zai hana ka kyautata masa ba, domin wannan kyautatawar daban take, laifinsa kuma daban yake. Sai dai kawai idan zunubi zai yi da abin da zaka kyautata masa, ka ce a'a, ni ba zan ba kuɗi naka je kai caca ba, yawwa, amma zan kai abinci gidanka a ci, ko zan biya ma kuɗin haya, ko zan sai maka magani. Duk wani abu wanda ba zai bashi ya je yi ɓarna ba, wannan babu laifi. To babu ya ce babi silatul rahim, sadar da zumunci. Iya wancan an gama da shi. Sadar da zumunci, shi dai zumunci akallan sa, kamar da Bahaushe yake cewa zumunci a kafa yake, akalla ziyara, ko akalla assalamu alaikum, ko akalla ka aika da mutum gaisuwa, don Allah gaishe min da wani, ko wani na lafiya lau, shine akalla. Ko yanzu ga text nan, an yi sallah lafiya, baka da yamma ko baka da asuba, shikenan. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عمرو بن عثمان ابن عبد الله ابن موهب قال سمعت موسى ابن طلحة يذكر عن أبي أيوب الأنصاري. Shi Abu Ayyub al-Ansari dan uwan Annabi ne ta ɓangaren babar babar Abdul Muttalib, Banu Najjar. Da haka shi Abu Ayyub al-Ansari dan uwan Annabi ne ta ɓangaren mata na kakanninsa maza, domin Abdul Muttalib uwarsa 'yar Madina ce, shi ma mahaifinsa Abdul Muttalib shi ma uwarsa 'yar. To shi Abu Ayyub al-Ansari, lokacin da Annabi ya shigo Madina, kowanne mutum yana tare Annabi akan ya sauka a gidansa. Annabi ce ku ƙyale raƙuman nan, inda duk ta tsaya kawai a nan za mu tsaya. Wannan saboda siyasar rayuwa, kada ya sauka gidan wannan, wannan ya ga kamar shi ba bai masa daɗi ba, ko ya riga ko an riga. Da aka bar taguwan nan, Annabi suka mata linzami ta dinga tafiya. Ikon Allah, tana zuwa ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari sai ta gurfana. Kaga da haka zance ya tsari. To shine ya ce a gidanka za mu sauka. Daman kuma dangin sa ne na ɓangaren mahaifa, mahaifiya ta ɓangaren kakansa. To shine sai Annabi ya ce zai sauka a gidansa. Sai Abu Ayyub al-Ansari ce kamata ya sauka akan bene, saboda yana jin nauyin a ce yana saman Annabi. Annabi ce ai saboda mutane suna zuwa magaisa kuma da harkoki ne da kullum ga bakunta, zan zauna a ƙasa. Sai shi koma sama. To shine suna kan sama kan bene, ka san kyami ne ake jerawa a da, ko kuma ka ce a jera katako kamar a ƙasashen Texas, ko kuma a jera itace. To da suna kwance suna bacci, wani tudu wani gangare, kyanwa ta daki tulun ruwan ɗakin sai ya zube.
To su kuma tsoron kada ruwa ya ɗigo ƙasa ya taɓa annabi suka tashi katifa suka dinga da mayafinsu suna ta tsane ruwa kada ya ɗigo ƙasa. To da aka suka kwana suna aikin tsanan ruwa na fashewar tulu. Da safiya ta yi ce in ce ko dai ruwa bai ɗigo maka ba, aiki a sai ce to ina fata duk Allah ka koma sama saboda ga abin da ya afku jiya. Shi nan annabi ya koma sama. To su kamar Sa'ad bin Ubada wanda shi ce shi yana ganin annabi zai sauka a gidansa bai sauka ba, ya ce to ni zan dinga kawo maka abinci. To ya zo na gidan Abu Ayyub al-Ansari. To shi Abu Ayyub al-Ansari kabarinsa yana can Istanbul kusa, wanda har yanzu yana nan. Cewa lokacin da ya zo mutuwa ya ce yana son abin ne ba a lokacin ba a isa an ci ƙasar Istanbul ba. Da aka ya ce yana son in ya mutu a isa da shi cikin ƙasar Istanbul a binne shi, in bai yiwu ba kuma a binne shi da ya kamata. To da aka da ya mutu ko aka je aka tsallaka iyaka, aka tsallaka ruwa, aka je aka binne shi, wanda kabarinsa yana nan abin nan. To shine lokacin da aka yi Aisha kage da ya shige ya ce da matarsa, kin ji abin da aka yi mata? Aisha matarsa ce kai kaya da yake ya ce a wannan can banza ne. To shine Allah yake bansa a cikin Alkur'ani. To lokacin da ake rigima da yaki tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya bai shiga wannan yaƙin ba, amma da ya zo zai yaki tsakanin Ali bin Abi Talib da Khawarij ya shiga yaƙin. Yana cikin dattawa. Anna na eh wasu sun ce sunansa Amir, wasu ce sunansa Ukuba. Anna Arabiyan, wani mutumin ƙauye, haraja lin nabi sallallahu alaihi wa sallam fi masiri, annabi na cikin tafiya sai zo sha gaban abin hawan annabi. Faqala ya ce akhbirni ma yuqarribani min aljanna, gaya mun, ya riƙe ragamar kuma ya sha gabansa, ya ce gaya mun abin da zai kusanta ni ga aljanna, wa yubaidni min an-nar, ya nisanta ni da wuta. Qala, annabi ya ce ta'budallaha, ka bauta wa Allah, wala tushrik bihi shay'an, kada kai shirka da Allah, wa tuqimu salata, kuma ka tsayar da sallah akan ka'ida da lokaci da jami'i, kai ta mai kyau, wa tutin zakata, kuma ka ba da zakka, wa tasilar rahima, kuma ka sadar da zumunci. Sakar mun raga mata an tafi sai aka yi tafi. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني سليمان بن بلال عن معاوية بن أبي مزرد عن سعيد بن يسار. Wannan alƙali ne a Madina, sannan kuma malami ne mai fitawa a Madina. Yayin gidan Yasar, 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 dukkansu mutanen arziki ne a Madina. Suleiman bin Yasar shine alƙali babba a Madina wanda Imam Malik ke cewa ra'ayinsa shi kaɗai ya ishi daidai ke da ijma'i. Ana bi Hurairah radiyallahu, dukkan su asalin su mutanen Fasha ne. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce khalaqallahu azza wa jalla al-khalqa, Allah ya halicci halitta. Falamma faraga minhu, da ya gama halittar komai da komai, kafin komai kai ka haɗiye wani, wani ya haɗiye wani, kowa ya koma inda zai so mu tahowa a hankali. Qamatar rahimi, sai zumunci ya miƙe, ko dai shi zumuncin aka ba wa dama ya miƙe aka mai da shi halitta, ko wani mala'ika ne ya miƙe a madadinsa, ko wani abu dai wanda Allah ya shirya. Sai zumunci ya miƙe, fa ƙala ya ce ma, Allah ya ce to kai zumunci lafiya, misali da zaka iya ganewa ma ma'anan ma to yaya, kamar muka ce da mutum to yaya, an fahimta. To shine Allah ya ce da zumunci to yaya. Qalat, sai zumunci ya ce haza maqamul aiz bika, ni ina nan ina neman kariyarka min alqadiyati, daga waɗanda ba sa tare da zumunci. Domin yanzu gashi an yi na an ce ne zumunci, to ina jin tsoron wanda ba za su aiki da ni ba. Qala, sai Allah ya ce alatar daina, to zumunci ba za ka amince da cewar An asila man wasalaka, duk wanda yake sadar da zumunci ni kuma in sadar da shi ga aljanna da rahamata. Wa aqadu man qata'aka, wanda in yanke zumunci in yanke rahamata da shi in raba shi da aljanna. Qalat, zumunci ya ce bala ya rab, na yadda Allah. Qala, Ubangiji ce fa zalika laki, to an miki wannan. ثم قال أبو هريرة رضي الله عنه, sai Abu Hurairah ya ce ikra'u in shi'tum, idan kuna so ku ƙara tabbatar da bayanin da aka yi muku, ku karanta ayar da Ubangiji ya ce fa hal asaitu, kufa da kuke ta neman Allah ya yaye muku masifa, Allah ya kuɓutar da ku daga tashin hankali, Allah ya kawo kwanci hankali, zaman lafiya, mai yiwuwa ne ku idan kun sami yanda kuke so a rayuwa, in tawallaitum, idan kuka juya baya kuka wayi watsi da abin da Allah ya ce, an tusidu fil ardi, ku dinga barna. Mai yiwuwa ne in Allah ya biya muku buƙata a rayuwarku ku zo kun ku zama barnata kuma, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku bata zumunci a tsakaninku, ya zama da cewa babu alaka mai kyau da junanku. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da musulmi, ya ce ku kiyayi fitina a tsakaninku, ku kiyayi saba zumunci tsakaninku, ku kiyayi kashe junanku. In kuka fara kashe junanku, kuka zare takobi a tsakaninku, to kun zare kenan, ba zai koma ba. Da ku kiyayi fitina. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن أبي سعيد عن محمد بن أبي موسى، إلى نفن محمد بن أبو موسى الأشعري، mutanen Yaman ne, su ne wanda suka zo da assalamu alaikum musafaha. Musulmi ba su san musafaha sosai ba sai zuwan su Abu Musa al-Ash'ari, su ne suka zo da ko ina ka ga mutum za su yi musafaha. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce Ibn Abbas ne yake so ya fassara wannan aya, ya ce Ubangiji ya ce wannan abun da yake a to wa ati zal qurba haqqahu, Ubangiji ya ce danginka na uwa, danginka na uba, ka ba su abin da ya dace da su na kyautatawa. Wal miskina, kuma ka ba wa talakawa abin da ya dace da su na kyautatawa. Miskin da fakiri su malamai suna saɓani wanne ne. Idan aka faɗi fakiri aka shiru, miskini yana ciki. Idan aka faɗi miskini aka shiru, fakiri yana ciki. To miskini idan aka haɗa shi da fakiri, shine miskini shine wanda yake ba shi da abin da zai ci gobe sai ya fita ya ne, shine miskini. Shi kuma fakiri shine wanda yake mai yiwuwa yana da abincin da zai ci shekara kawai, ko kuma wanda yake da abincin da zai ci wata ɗaya, ko kuma yake da hanyar da zai iya rayuwa shekara guda. Ba abin da ke nufi abincin shekara guda ba wai aji ba, an wannan da ya yi sai irin ku da kake da rai. Ana magana kan to yana da hanyar da zai iya cin abinci da ita ta riƙe shi, kamar ma'aikaci. Ai kaga yana da albashi tabbas na wasu shekara in ba a kore shi ban bai laifi ba. Don haka fakiri shine wanda yake da hanyar da zai iya cin abinci shekara guda, wannan hanyar za ta iya riƙe shi, yana samun abinci a jikinta. Kaga wannan shine fakiri. Wasu kuma su yi akasi akan wannan shine kaza, wannan shine kaza. Ai shi nake ba da labari cewa da makaho da kuturu sun haɗa gwiwa suna bara tare. In an bayar kowa aka ba sai haɗa. To shine aka waye gari, tunda shi makaho baya ganin abin da ake bayarwa, sai aka zo wata aka bayar, sai fahimci an miƙa wani abu, kuturin ya ɓoye. To shine fa zuwa ka shiga masifa, kai kaza kaza kaza. Shine makahon ya ji haushi ce da kuturin. Shi yasa ma saboda tsiyar ku da sharrin ku, shi yasa ma Allah bai ambace ku a cikin Alkur'ani ba. Ba wani makaho Allah bai ambaci kuturu a makaho a Qur'ani ba, sai makafi aka ambata. To shine shi kuturin yayi shiru, ran sai ya ɓaci, sai ce wal masafi na uwa ka ce. Kaga da ka wato, kaga da ka shi a wajen sa yana ganin wato Wal masakin ba tana cikin abun nan. Sai to shine ya ce wa ibn sabil da kuma matafi, waɗannan duka ba su haƙƙin da ya dace da su. Qala Ibn Abbas ya ce bada'a, farko Allah ya fara fa amarahu bi awjabil huquq, bi awjabil huquq. Allah ya fara da wajibin da yafi kowane wajibi a haƙƙin al'umma da ke kan mutum. To haƙƙin da yafi kowane haƙƙi wajibi a kan mutum shine dangin babanka da dangin babanka. Wajallahu ala afdal a'mali. Bayan wannan shi kuma Allah ya nuna wa mutum aikin da yafi kowane aiki daraja, kyautatawa talaka da matafiyi. Amma shi matafiyi idan mai kuɗi ne ba za a taimaka masa ba, sai dai a bashi rance. Idza kana inda hushun, idan mutum yana da wadatar da zai taimaka. Fa qala, Ubangiji ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ka bawa dangin babanka da babanka haƙƙin da suka dace. Wal masakini, da kuma talakawa, wa banan sabil da matafiya. Wa allamahu, Allah ya karantar da mutum cewa idza lam yakun indahu shay'un, idan ba shi da ikon zai taimaka wa talakawa ko danginsa, kaifa yaqulu, to me yi? Sai Ubangiji fa kala sai ce wa in ma tu'ridanna anhum, idan suka zo suka nemi su ka ki saurara su, ibtiga a rahmatin min rabbika tarjuha, saboda kada ka taimaka musu su saba wa Allah a taimakon da suka zo suna nema, ko kuma baka da yanda zaka ba su. Fa qul lahum qawlan maysura, ka gaya musu magana mai sauƙi. Dama ita suratul Isra'i, in kana neman abin da ake cewa security ko tsaro, to suratul Isra'i ita ce cikakken hanyar maganin tsaro a ƙa'idar zamani ma da kuma a ilimi. Babu hanyar bayar da tsaro da zaman lafiyar ƙasa kamar suratul Isra'i, abin da ke cikinta. Iddata hasanatan, sai Allah ya ƙirga irin kirki, ga irin kirkin da zaka yi a wuri kaza ga kaza. To iddata hasanatin, sai ka tanadi alheri. Wato idan baka da yanda zaka yi, sai ka ce ina sa rai zan samu albashi, ina sa rai zan samu wasu kuɗi, ina sa rai kaza. To shine iddata hasanatin, sai ka tanadi, ka ce bari wata ya ƙare, a bari bayan wata biyu, a bari kaza, ka bashi ƙauna a ransa. Shine iddata hasanatin, ka tanadan masa, ka shirya masa cewa akwai wani abin kirki, cewar insha Allah ka yi haƙuri nan da 'yan kwanaki abubuwa za su warware, to zan taimaka, amma yanzu babu. Shine iddata hasanatin, kai masa alkawari da zai ji daɗi a ransa na gaske. Ka annahu qad kana, kamar dai kana da wadatan ne, kana da iko. Wala allahu an yakuna insha Allah, me yawa kuma ya ce insha Allah dai abu ya sige yayi to zan baka. Wala taj'al yadaka magalulatan, kada ka zama marowaci kuhungu, ka makale hannunka ila ulqika a wuyanka, ya zama da kara ce hannunka baka saki, la tudi shi ne zama baka ba da komai. Amma ita rowa ba wani mahaluki marowaci a duniya, sai dai kai wa rowar, don ba wani da duniya da ba wanda ya amfani shi. Akwai wannan da ake ganin sa ya fi kowa rowa, Zain Abidin, Ali Zain Abidin. Mutane ba su san mai kyauta ba ne sai da ya mutu, domin ba wanda ya taba ganin yayi alheri, babu. Amma akwai gidaje 100 da in dare yayi ke ɗaukar abinci ya ba su, shi ke ci da su, shi ke tufatar da su, shi ke ba su kuɗin kashewa a cikin Madina. Su ma ba san wanda yake musu wannan alherin ba, da dare ke ɗaukar kayansa sai. To sai lokacin da Usama bin Zaid ba shi da lafiya, ya je gaida Usama, sai ya same shi yana kuka. Yace kukan da kake yi ba kai lafiya, dan zaka mutu, kai zaka je ka samu rahama Allah, Allah yana son ka, san Annabi yana son ka. Yace wannan kuka ne saboda zan mutu ba, bashin da yake kaina nake kukan yadda zan biya, ni kuma ban bar abin da zai biya ba. Yace aje a ɗauko littafin ka, aka je aka ɗauko littafin diary ɗinsa na bashi, aka lissafa, yace na biya. To shine mutanen Madina aka dinga yi kuwa, oh ikon Allah, yau ga marwaci ya alheri. Sai da ya mutu sun gashi akwai gidaje 100 da shi ke ɗaukar su.
Haka idan ka ga wani mutum marwaci ne, to kai kake ganin sa marwaci, akwai wanda yayi wa alheri da kai baka san yayi ba. Saboda adam kama kai ki ko ka ga tafin hannun nan ko ga tafin hannun nan. Da ka ba marwaci ba za ka yi cewa wani marwaci ba, sai ka ce wani min ruwa, dan baka san irin alherin da yayi wa wani a rayuwarsa ba. To ai da ya ce ba ta da daɗi, ta yi mai tambaye ma ba iya tambaye ba. In yi zama mai roƙonka bai iya roƙonka ba, kawai ka iya kyautar ba. Ko in yi zama maka roƙon wauta, ai kama suka ji cewa ba kayansa ba ne ko? Amma in yi zama maka magana mai daɗi, kai ma suka ji kunya ka ce a'a. Ko? Haka idan ya zama na Allah subhanahu wataala, wani mutum ya zo ya tashi ya ce Allah yi min kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ita sai ce wannan ya gaggawa da yawa. Aka ce kamar ita to yanzu kawai ce Allah ya baka zaba wata ƴan shimfiɗa, baka yi ba Allah ba, baka yi godiya ga Allah ba, baka yi salati ga Allah ba, kawai ka ce Allah ya min kaza kamar kana bin sa bashi. To idan ya zama na Allah wanda yake da fuskar da bai da buƙatar ta, kuma baka da ikon da zaka yi masa abin alheri, amma dai yana buƙata ya ce kai faɗi magana mai daɗi kafin ya ce alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai da ka gama wannan shimfiɗa sai ka ce ihdina siratal mustaqim. Sai da gama shimfiɗa kana tahowa kansa nan ka zo ka ce Allah ya shirye da ni, domin shimfiɗa fa da kai kafin ma ka zo ka ce Allah ya shirye da ni. To bare dan adam, ai ko babanka ne ya zama da kullum zai zo gatsal gatsal ya ce kawo kaza, ne ba kamar Abubakar ba da kuɗinsa yana ɗaki, babansa ko shi ya ga dama zai zo ɗiban yana so ko ya tafi sa, don ba irin ya nawa ne zai maka wannan. Sai ko shi a ce da ce yau wata ya ƙare, an ce na biyan ko wata 25 nawa ka kawo, ya ka ga wata ran da ka ɗauki albashin ma za ka fita a guje ka ce an maka sata. Za ka wato kowane ɗan shi sa aka ce ba wanda ya san abin da zai ɓata maka rai, saboda sai wani ya maka wani abu ranka ya ɓata, wani kuma ya maka fiye da wannan ranka ya ɓata, ko dan lokaci ko dan yanayi ko dan shi. Da haka in aka zo aka tambaye mutum ya yi fusata ya faɗi kalmomi masu kaushi, to ba za a hukunta shi ba, sai a ga shi wancan da ya gaya masa magana me yasa. Kamar ka zo ga mutum ya sha giya ya bugu, ko ga ɗan ƙwaya, ko ka ga yana sata, ya yi laifi, amma me yasa ya yi tukunna? Har kafin ka fara zargin sa me yasa ya yi tukunna, kafin ka ce bai ya yi laifi bai sha ƙwaya, a'a ba sai ka fara ganin me yasa ya sha ƙwaya ba tukunna. Ya yi laifi da ya sata, ya yi laifi, to me yasa ya sata? Tunda ya kai ba kai ba. A to za ka me yasa shi yi? Za ka kowane adam sai an dubi dalilin da ya sa ya tasarrufi. Amma ba sun dalilin da ya tasarrufi ba, sai a hukunta kai kanka yanzu da kake ganin bai kyauta ba, kai ma kuma yanzu sai wani ce ba kyauta masa ba. A to da ka shine fahimta fuska. To wani ce to wala tabsudha kullal basti, kada kuma ka zama komai ka samu ba alkintawa, komai ka samu ya zama da cewar shi kenan ka zama hannunka a shimfiɗe. To yi zama na kullum komai naka ya zama hannunka a shimfiɗe, Ubangiji ce tu'udi tu'uti ma inda ka komai ka bayar, komai ka bayar, fa ta ka'u da malumin, wata sai ka zauna abin zargi, ya lumu kaman ya ati ka badu, wani ya zo ya shiga uku, matarka, ɗanka, babanka, ɗan uwanka, amininka, ya shiga uku, ka riga ka bazatar da kuɗin. Kaga ce haka tsiye ka yau ni ma ta shafe ni ko kaga kenan. Wala yajidu indaka shay'an, saboda ya rasa. Ko kuma a waye gari kai ka shiga uku. Wata rana akwai wani sunansa Shibli, sufi ne, duk arzikin gaske ne, zai irin wa'azin nan mai daɗi ne zafi ya shige shi, sai ya ɗauka haka ake bin Allah. Kawai ya je ya ɗibi dukiya duk da ya mallaka gaba ɗaya je kyauta da ita. Babban mai kuɗi ne, duk abin da ya mallaka ya yi sadaka da shi ya raba mutane. Ko da yake Ɗansu bin Ubaid ya taɓa yin haka, amma shi da dalili kuma suka dawo, amma baka da garanti. Za ka da Shibli ya ɗebi dukiyarsa duk ya gama ya rabar. Ranar sai aboki na sai baƙo wanda yake dole ya sauke shi, sai ya je makocinsa, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wallahi na zo wajen ka nema alfarma. Ce sai me ya ce? Bako ne wallahi, to kuma ga gidana ba abincin da zan baki. Yace ka gani, Da ba kai abin da kai da kuɗin ka ba za ka zo nan ba. Kaga wallahi kaga yi masa wa'azi ko. To shi yasa mahsuran, sai kuma ka zama wato mahsur shine kamar da ka janye wandan ka, korin ka ya fito, sai ka zama kuma tsirara. Qala kad hasaraka man qad a'tahu, shi wanda ka ba ya je sun ya more, sai kuma ka zo ka zama fanko. To alhamdulillah.